Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakayyar Allah Ne. Na marubuciya Rukiya Harun, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Idan wanda ya san Ruƙayya ya ganta yanzu ba zai gane ta ba, tsabar haɗuwa da ta yi. Ga shi kyanta na asali ya ƙara fitowa, wanda wahala ta disashe shi. Shi kuwa Abba Ruƙayya ya ɗauki 'ya'yan Mama Hauwa ya saka su a makaranta masu kyau. Dukkaninsu suna matuƙar son Ruƙayya, balle Mama Hauwa da dama ita tana matuƙar ƙaunarta. Ranar Laraba aka yi kamu, Alhamis aka yi Fulani Day, Juma'a suka yi dinner, Asabar aka yi wuni, Lahadi aka yi ɗaurin aure tare da kai amarya. Gidan amarya masha Allah, wannan shi ake kira maƙiyi faɗi ka mutu. Domin duk wani irin kaya mai tsada da ake sakawa a ɗakin amarya, Abban ya siya wa Ruƙayya. Ko ina aka shiga a gidan babu makusa, ya gama haɗuwa. Ɗakuna uku wanda aka yi musu gadaje na gaske. Falo kuma guda biyu wanda suka sha kujerun zamani. Mama Hauwa da Abba suka kawo Ruƙayya ɗakin ta, sai rakiyar ƙannen mahaifiyarta da sauran dangi da kuma ƙawaye da abokan arziki. Ruƙayya ta sha kukan rabuwa da mahaifinta sai da ta sa mutane kuka. Ruƙayya amarya a wayi gari lafiya. Yanzu watan Ruƙayya 6 da aure, suna zaune da mijinta da dangin shi lafiya. Yau ta tashi ba ta jin daɗin jikinta, da ƙyar ta iya yi musu breakfast. Sun zauna a dining, ta buɗe food flask ta zuba mishi soyayyen dankalin Hausa. Sannan ta zuba mishi soup wanda ta yi shi da hanta. Sannan ta miƙo mishi bread ta haɗa mishi tea. Tun safen sai kawai binta yake da ido. Ya ga gabaki ɗaya yanayinta ya canza. Allah bai nufe shi ya ce komai ba. Kallonta ya yi sannan ya ce, "Ruki baby, ya na ga kin tsaya ba ki da niyyar cin abinci?" Sunkuyar da kanta ƙasa ta yi sannan ta ce, "Babu komai." Shiru ya yi, sai can ya ce, "Amma kin san dole ki ci abinci, ko wani abu yake damun ki?" "A'a," ta ba shi amsa a taƙaice. Kallonta ya ƙara yi sannan ya matsar da abincin daga gaban shi sannan ya ce, "Haba Ruƙayya, me kike so ki fara shigo da shi cikin zamanmu? Ki sani idan ba ki da walwala, ni ma hakan zan kasance. Tun safe na ga kin canza baki ɗaya. Idan wani abun ne ki faɗa min. Ba na so na ganki cikin damuwa." Haba Ruƙayya, me kike so ki fara shigo da shi? Buɗe bakin da za ta yi sai amai ji kake yi kwa duka a jikin farin kayan Imran. Gigicewa ya yi da hanzari ya matso inda take yana cewa, "Ruƙayya, dama baki da lafiya ne? Bari na kirawo Umma." Bai jira amsar ta ba ya shige ɗaki da hanzari dan sauri har ya kusan faɗuwa, wayar shi ya ɗauko sannan ya danna lambar Umma. Faɗi yake yi, "Haba Umma, ɗaga mana." Har ta katse Umma bata ɗauka ba, ya ƙara danna kiran ya ji busy. Gurin Ruƙayya ya dawo inda ya ganta kwance male-male cikin amai. Ƙarasawa yana jijjiga ta, ina ta gama galabaita. Kiran Umma ne ya shigo, da hanzari ya ɗauka yana kuka. Umma cikin tashin hankali ta fara magana. "Lafiya Imran, me yake faruwa? Faɗa min." Cikin kuka ya ce, "Umma, Ruƙayya ce, ga ta nan ko numfashi ba ta yi." Umma cikin kiɗima ta ce, "Ga mu nan zuwa gidan naka." Ita da ‘yan biyu ne suka nufi gidan Imran da yake babu wani nisa tsakaninsu. Lokacin da suka shiga falon sun gigice da ganin Ruƙayya. Umma ta kalli Imran cikin jimami sannan ta ce, "Bari mu ɗauko ta, kai kuma je ka tada mota mu tafi asibiti." Babu musu ya sori makullin mota ya yi waje. Umma da ‘yan biyu suka sungume ta, da yake ba wani jiki ne da ita ba, shi yasa bata ba su wahalar ɗauka ba. Aminu Kano suka nufa da ita, suna zuwa aka yi emergency da ita. Shi kuwa Imran banda kuka babu abin da yake yi. Ita ma Umma duk yadda ta so ta daure amma ta kasa. Haka suka haɗu suka ci kukansu babu mai rarrashin kowa. Wayar da ke hannun Imran ce ta ɗauki ruri. Duban shi ya kai gurin sunan a sikirin ɗin wayar, Mai Abba ne ya fito ɓaro-ɓaro. Tattaro nutsuwar dole ya cikin muryar masu hankali ya ce, "Assalamu alaikum Abba, ina kwana?" A wancan ɓangaren ya ce, "Lafiya ƙalau Imran, ina fatan kuna lafiya." Imran ya amsa da lafiya ƙalau dama. Umma ta ɗaga mishi hannu alamar kar ya ce komai. Abba ya ƙara cewa, "A ka fara magana baka ƙarasa ba, in ce dai lafiya." "A lafiya Abba, babu komai, dama so nake na ce da yau za mu zo gaida ka." Murmushi Abban ya yi sannan ya ce, "Allah sarki, ai ka ga mu nan a ƙofar gidanku ni da mamanta. Mun zo wucewa ta ce mu biya ta duba ku." Muryar Imran ce ta kama rawa har Abban ya fuskanci akwai matsala. Nan dai Umman Imran ta karɓi wayar ta yi wa Abba Ruƙayya bayani yadda zai gamsu.
Ina hankalin Abban ya yi matuƙar tashi, 'yar shi guda kamar tsokar nama ɗaya a miya. Ya buƙaci su gaya mishi inda suke, babu musu Umma ta faɗa mishi. Ba a ɗauki tsawon lokaci ba sai ga shi da Mama Hauwa duk sun rikice. Ba su daɗe da zuwa ba dakta ya fito ya ce za ku iya shiga amma please ban da hayaniya domin tana buƙatar hutu. Sannan ina son mijinta ya biyo ni ofis. Sun amsa amma Imran bai bi likitan ba ya fara zuwa ya ga lafiyar matar shi. Lokacin da suka shiga ɗakin da Ruƙayya take, ruwa suka ga an ɗaura mata. Sai shiga yake yi cikin jikinta. Tana kwance lamo, tana ganin su sai kuma ta fara hawaye. Umman Imran ta ƙarasa kusa da ita sannan ta ce ki yi haƙuri Ruƙayya, za ki samu sauƙi kin ji. Kai ta ɗaga mata kawai ta mai da kallonta gurin abbanta. Matsowa ya dab da ita sannan ya kama hannunta yana yi mata addu'a. Umman Imran ta kalli ɗan nata sannan ta ce Imran, ka manta likita yana kiranka? Maza je ka ka ji me yake faruwa. Babu musu Imran ya je ofis ɗin dakta. Ƙara gaisawa suka yi sannan dakta ya miƙa wa Imran hannu tare da cewa congratulations abokina, matarka na ɗauke da juna biyu kimanin wata 3. Wani irin zabura Imran ya yi sannan ya ce wa dakta, dakta kana nufin matata tana da cikin haihuwa? Dakta murmushi ya sannan ya ƙara cewa ai duk ciki na haihuwa ne, kai dai Allah ya sauke ta lafiya. Imran murna a gurin shi babu misaltuwa, ya rasa me zai ba wa dakta goron albishir. Godiya yake ta yi wa dakta ɗin, kallon shi dakta ya sannan ya ce ba wai murna kaɗai ba, a gaskiya matarka tana buƙatar hutu sosai domin cikin da yake jikinta ya zo mata da laulayi mai tsanani. Yanzu haka tana buƙatar jini saboda ba ta da wadataccen jini a jikinta. Amma ba dole ne sai an ƙara mata jini ba, akwai magunguna na ƙarin jini da kuma abincin da za ta dinga ci wanda zai taimaka wajen dawowar jinin nata kamar yadda ya kamata. Sannan abu na biyu, dole za ta daina wasu aikace-aikacen har sai cikin ya yi ƙwari kamar wata 3 zuwa 4. Sannan za ku zauna nan da kwana 3 saboda akwai allurar da za a dinga zuba mata cikin ruwan da za a dinga ƙara mata. Allah ya ƙara lafiya. Imran ya yi wa dakta godiya sosai sannan ya dawo gurin da su Abban Ruƙayya suke. Yana fitowa ga baki ɗaya bin shi suka yi da kallo, kowa na son tambayar shi. Mama Hauwa ta yi ta ce Imran ya na ga jikinka ya sanyi, ko dai wani abu ne? Girgiza kai ya sannan daga bisani ya ce a'a normal mama, babu wata damuwa, kar ku damu. Umman shi ta kalle shi cikin rashin fuskanta sannan ta ce haba Imran, me za ka ɓoye mana? Ni fa mahaifiyarka ce, su kuma iyayenta ne, sai kuma ƙannenka, mu fa ba mahaukata ba ne ba. Tun da likita ya ce ka je dole na san akan cutar da ke damun Ruƙayya ne, kuma dukkaninmu lalurar ta ce ta kawo mu. Imran ya sunkuyar da kai cikin in'ina sannan ya ce dama cewa ya yi wai tana da ciki. Duka gurin ya kaure da murna tare da addu'ar Allah ya sauke ta lafiya. Shi kuwa Abban Ruƙayya dan farin ciki sai da ya je yi wa dakta kyauta ta musamman. Yau kwanansu 3 a asibitin, Ruƙayya ta ji ƙarfin jikinta sai dai abubuwan da ba za a rasa ba. Dama dakta ya ce kwana 3 za su yi sannan a sallame ta. Wajen ƙarfe 12 rana aka yi discharging nasu. Abban Ruƙayya da kanshi ya zo ya ɗauke su domin Imran a asibitin yake kwana. Umma ta kore shi har ta gaji. An gama kwashe kayayyakin sannan su Ruƙayya suka fito, ba su ƙarasa gurin mota ba. Dukkaninsu suka ji ana cewa Ruƙayya, Ruƙayya, Ruƙayya. Jin yanayin kiran ya sa dukkaninsu suka juyo. Wani matashin saurayi suka gani yana ta kiranta. Ƙarasowa ya inda suke sannan ya gaida su, dukkaninsu babu wanda ya san shi. Abban Ruƙayya ne ya ce yaro lafiya ko kake ƙwalla wa matar aure irin wannan kiran? Yaron ya fara ba su haƙuri sannan ya ce wallahi ban san matar aure ba ce. Dama wata mata ce a kusa-kusa da gadonmu, a kusa-kusa da gadon wacce muke jinya ta ce na kirawo mata Ruƙayya a cikinku. Dukkaninsu jikinsu ya sanyi, Abba ya jiyo da kai ya kai dubansa inda Ruƙayya take sannan ya ce Ruƙayya kin san wata mara lafiya a nan asibitin? A'a, ta ba shi amsa a taƙaice. Umman Imran ce ta ce ai Alhaji ina ga wadda ta santa ce take kiranta, don haka mu je mu ga wace. Babu musu suka juya suka bi bayan matashin sannan a hankali ya kawo su wani ɗaki. Nuna musu wata mata ya yi sannan ya ce ga ta nan ita ce ta ce na kirawo Ruƙayya. Yana faɗa ya koma gurin wacce yake jinya, a hankali suka ƙarasa gurin matar. Suna zuwa Abba ya gane ta duk da irin ramar da ta yi gashi ta yi baƙi. Wasu ƙuraje sun fiffito mata, bai hana ya shaida ta ba. Jikin shi ya sanyi, bai taɓa tunanin haka Sailuba ta dawo ba.
Har a lokacin Rukayya bata gane ta ba, sai da ta fara magana cikin kuka tana cewa, "Alhaji, ka yafe min, na cutar da kai sannan na cutar da Rukayya. Haƙƙinku ba zai taɓa bari na samu rahamar Allah ba. Alhaji, na yi fasikanci da aurenka wanda a nan na ɗauki wannan ciwo wanda ba shi da magani. Na azabtar da marainiyar Allah tun tana watanni. Sannan na raba ka da danginka, na san ni mai laifi ce a gurin Allah da kuma ku. Amma ina neman gafararku ko na samu sassauci a cikin azabar da Allah zai yi min na laifukan da na aikata a doron ƙasa. Ni ce zina, ni ce kawalci, ni ce shirka, ni ce hassada, ni ce gulma, ni ce munafurci. Ni kaina na san babu yadda Allah zai karɓe ni da wannan ƙazantar tawa. Domin duk wani laifi da Allah baya so, na maida shi suturar jikina. Babu haufi a kaina, na san ni 'yar wuta." Tuni Rukayya ta katse ta da cewa, "Haba anti, ki sani ba ki da wuta sannan ba ki da aljanna. Shi Ubangiji mai rangwame ne, mai afuwa ne. Yana yafe wa bayinsa laifukan da suka aikata mishi idan har sun nemi gafara wajen yawaita istighfari. Na san lallai wannan abubuwan da kika lissafo manyan zunubai ne, duk da mutum yana iya yi wa kansa hisabi akan abubuwan da ya aikata na alheri ko na sharri. Amma ni na yafe miki, sai ki ta istighfari domin Allah mai yafiya ne." Tana kaiwa nan ta share hawayenta sannan ta juya gurin abbanta. Durƙusawa ta yi babu shiri ta tayar da ita tana tambayar ta. Ya tsuguna cikin kuka ta ce, "Abba, na san Anti Sailuba mai laifi ce a gurinka. Amma komai na rayuwa haƙuri ake yi da shi, duk da baƙanta maka zuciya da ta cikin zamanku. Ina neman mata gafara daga gurinka, ka yi haƙuri ka yafe mata ba don komai ba. Sai don Allah yana son mai haƙuri kuma yana son mutumin da ya kasance mai yafiya. Idan ka yafe mata laifukan da ta yi maka, babu mamaki kai ma Allah ya duba laifukan da ka yi mishi sai ya yafe maka. Yanzu Anti Sailuba ta yi nadama, Abba, tunda haka take neman afuwa akan abin da ta yi mana." Rukayya na kai aya a maganar ta Abba ya ce, "Sailuba, na yafe miki, Allah ya yafe mu gabaki ɗaya. A cikin zaman da muka yi, idan akwai abin da muka yi miki, ki yafe mana domin mun kasance ajizai. Babu haufi a kanmu da ba za mu iya saɓa miki ba." Cikin kuka ta fara cewa, "Wallahi babu abin da kuka yi min na sharri sai dai alheri. Sanadin cutar da take jikina ‘ya'yana duk sun guje ni, yanzu haka babu wanda yake jinyata. Duk da na san kwanakina sun kusa ƙarewa a yadda nake ji a jikina. Kuma ba komai ne ya jawo min hakan ba illa cin amanar aure da na yi. Rukayya, ki riƙe aure da daraja, ko da mijinki na cutar da ke, ki yi haƙuri. Ki tashi ki faɗa wa Allah, boka ko malam ba za su yi mana abin da Allah bai yi mana ba." A nan suka sha kukansu sannan Abba ya ɗauko 10,000 ya bata ya ce insha Allahu zai kuma dawowa. Imran shi ma kuɗi ya dunƙule ya bata sannan suka tafi. Tunda suka tafi banda kuka babu abin da take, nadama ta shige ta sosai, sai istighfari kawai take yi. Wata mace ce ta matso kusa da ita sannan ta ce, "Baiwar Allah, ki gode wa Allah da ya haɗa ki da waɗanda kika cutar har kika ba su haƙuri. Ni da kike gani babu irin aikin ɓarnar da ban yi ba na sannan mutanen da na zalunta ban san inda zan gansu ba, wasunsu da dama sun riga mu gidan gaskiya. A lokacin kaina yana hayaƙi ba zan iya neman gafara ba. Gashi yanzu neman su nake ido rufe amma sun yi min nisa. Shi yasa a koda yaushe ka nemi gafarar waɗanda ka cutar a rayuwarka. Sabida Allah baya yafe haƙƙin wani. Gwanda tsakanin shi da kai domin shi mai gafara ne. Ba zan manta irin auren da na kashe ba a rayuwata. Tun ina budurwa nake saka samari na su saki matansu, ni kuma na yi musu alƙawarin zan aure su. Yanzu maganar da nake miki ban taɓa aure ba. Yanzu kusan shekaru na 49, gashi ta sanadin biye-biyen da nake yi na gamu da wannan mummunar cutar mai wuyar sha'ani." Haka suka yi ta jajanta wa juna har suka gaji da magana, ba don zantukan sun ƙare ba. Rukayya ita ma tunda suka shiga mota take kuka na tausayawa Anti Sailuba halin da take ciki. Daga abbanta ya ga ta damu sai ya mata alƙawarin zai dinga zuwa duba ta, sannan ya mata alƙawarin zai ci gaba da ɗaukar nauyinta dangane da magunguna, abinci da dai sauransu. Washe gari ya sa Abba aka dafa abinci domin ya kai mata asibiti, tare suka tafi da Mama Hauwa. Ko da suka je ɗakin da Anti Sailuba take ba su ganta a gadon ba. Tambayar mutanen ɗakin suka yi ina wadda take kwance a gadon. Wata mata ta ce, "Allah sarki, ai wannan matar jiya wajen ƙarfe 1n dare Allah ya yi mata rasuwa." Mama Hauwa da Abba salati kawai suke. Abba cikin jimami ya ƙara tambayar matar, "To yanzu ina gawar take?" Matar da ba shi amsa da i, saboda ba ta da dangi ya sa ma'aikatan suka yanke shawarar a sa ta a mutuware, ƙila wani ya zo neman ta.
Abba jikin shi ya sanyi, da ƙyar yake jan ƙafar shi ya je gurin ma'aikata. Suka gama komai, ya biya duk kuɗin da ake biya, sannan ya biya kuɗin ambulance. Shi kuma ya shige cikin motar shi, ya ce motar ta bi shi a baya. Farko gidan tsohon mijinta ya fara kai gawa saboda tana da 'ya'ya a gidan. Amma irin cin kashin da aka yi mishi bai ji daɗi ba. Hatta yaran babu wanda ya kuka mutuwarta. Haka ya ƙara tafiya gidan babbar 'yarta. Nan ma ba su samu tarbar kirki ba. Daga nan mai tuƙa motar ambulance ya ce wa Abba, "Alhaji, ni dai ina ganin ka zo mu koma asibiti. Akwai matan da suke yin wankan gawa idan macen da ba ta da gata ta mutu, amma fa ana biyan su." Babu musu ya yarda da shawarar domin yanzu shi ba muharraminta ba ne. Da ai ya yi mata wankan. Hakan ya je ya biya aka yi mata wanka, sannan wasu tsirarun mata suka sallace ta. Sannan wasu tsirarun mutane suka sallace ta. Abba Ruƙayya shi ya sa kanta a kabari sannan ya yi mata addu'a. Ya koma gida, dama tun a asibiti ya sanar wa Mama Hauwa. Ya samo wa Hauwa Napep ya ce ta tafi gida zai dawo. Sai da ya koma gida ya bata duk labarin abin da ya faru. Mama Hauwa ta yi kuka sosai. Sannan ta ce wa Abba, lallai wannan hukuncin Allah ne. Domin abin da ka shuka shi za ka girba, domin yanzu rayuwar wasu matan a wannan zamani kenan. Tabbas ya tabbata sakayyar Allah ne. Allah ya ji ƙanta. Abba ya amsa da amin, haka suka kwana babu walwala. Rukayya tana shan wahalar cikin sosai, ta rame ta yi baƙi, idan ka ganta sai ka tausaya mata, amma yanzu da cikin ya girma ya kai wata 5 shi kenan ta nemi laulayin ta rasa. Sai dai abin da ba a rasa ba domin jiki da jini. Domin jiki da jini sai godiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.